Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Inda a cikin labaran namu daga gida Najeriya za ku ji yadda wato 'yan sandan Najeriya na iya bakin ƙoƙarinsu, wanda suke bayyana cewa musamman 'yan sandan jihar Abuja, wanda suke tabbatar da suna iya bakin ƙoƙarinsu akan binciken da suke yi akan tashin bom ɗin da aka yi a wata makarantar Islamiyya a jihar ta Abuja. Wanda a duka cikin labaran namu za ku ji dalili akan wato cece-kucen da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Najeriya da kuma jamhuriyar ta Nijar akan abubuwan da ke faruwa tun bayan wato bayanin da shugaban ƙasar na Nijar, wato Birgediya Janar Abdurrahman, ya yi game da wato gwamnatin wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A ƙasar Ghana kuwa za ku ji wato yadda shugaban ƙasar wato ya karɓi wato ragamar wato mulki a wannan lokaci, wanda jiya Talata aka rantsar da shi. Wanda kuma shugaban ƙasar na Ghana ya ɗaukar wa wato 'yan ƙasar alƙawarin wato yauƙaƙa hulɗa da kuma wato farfaɗo da tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasar a wannan lokaci. Da kuma batu a wato yankin Gaza tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawa da kuma mayaƙan Isra'ila, wanda kawo har yanzu wato ake ci gaba da wato takun saƙa, domin babu shakka wato ƙasashen duniya na ci gaba da iya bakin ƙoƙarin su ganin sun inganta wato zaman lafiya tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawan da kuma mayaƙan Isra'ila. Da ma wasu daga cikin labaran da duk za mu yi ma a cikin labaran namu na safiyar yau. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen wato duniya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe, inda muke kawo ma labaran duniya akan abubuwan da ke faruwa. Wanda babu shakka ka san cewa idan muka ka faro daga ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka a jawabin da wato zaɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda a cikin jawaban nashi yake bayyanar da irin abubuwa da kuma ci gaban da wato gwamnatinsa ta kawo. Sai dai kuma bayan wannan bayani da shugaban ƙasar ya yi, jam'iyyar adawa wato ta wato PDP ta musanta irin wannan jawabi da shugaban ƙasar na Najeriya ya yi game da 'yan ƙasar, domin babu shakka babbar jam'iyyar adawa tana ganin cewa gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu babu abin da ta taɓuka a Najeriya sai illa koma baya da ta mayar da wato gwamnatin ta sai illa koma baya da ta maida ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma ba don komai ba, wanda jam'iyyun adawar ta PDP ke ganin cewa ta ɗora wato ƙasar a tafarkin da babu shakka da an bisa, to fa babu shakka da ƙasar ta Najeriya ba ta shiga wannan hali da take ciki ba. Kamar yadda idan baka manta ba, su ma a kodayaushe jam'iyya mai mulki ta APC ke ganin cewa wato ƙasar jam'iyyar PDP ita ce ta gurgunta wato ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka dukkan halin da ake ciki wato ta sanadiyar irin wato abubuwan da wato lokacin da aka yi mulkin wato PDP ne suka jawo haka. Wanda kawo har yanzu tsakanin jam'iyyar PDP ko kuma jam'iyyar APC ba su yarda da cewa su suka lalata wannan ƙasa ba, domin babu shakka kowa yana ganin cewa shi ne akan daidai.
Wanda babu shakka kawo har yanzu a Najeriya batu akan taɓarɓarewar tsaro na ƙara ƙamari, domin babu shakka munanan hare-hare idan muka duba yadda ake ci gaba da kai su a wato ƙauyuka da dama a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda wato ƙasar Najeriya ke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, haka wato maƙwabciyar ƙasar ta Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, ita ma tana fuskantar wannan batu na taɓarɓarewar tsaro a ƙasar tata, wanda duka yawancin zaka ga ƙasashen wato yankin Sahel ɗin irin su Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda su ma suna fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma sauran manya-manyan ƙasashen duniya akan irin abubuwan da ke faruwa? Wanda mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka game da irin abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniya akan wasu dalilai kamar batu akan taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar rayuwa da hauhawar farashi da sauran irin abubuwan da suke faruwa da kuma faɗace-faɗace, wanda babu shakka ka san cewa faɗace-faɗace yana cikin irin abubuwan da ke maida ƙasa koma baya, kamar batu akan wato irin rashin zaman lafiya. Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.